Labari na 51. Magana zarar bunu ce. Wasu magidanta ne suke zaune a wata unguwa suna maƙotaka da juna, amma ba su ga maciji a tsakaninsu. Adawa ta yi tsanani a tsakaninsu ta yadda kowannensu idan ya wayi gari ba shi da wani tunani da ya wuce hanyar da zai iya cutar da maƙocin nan nasa. Ana haka wata rana sai matar ɗaya daga cikinsu ta buƙaci niƙar kayan miyarta, amma ba ta samu yaro da za ta aika cikin unguwa ba. Sai kawai ta yanke shawarar ta aika gidan maƙotan nan nasu da yake su kuma sana'ar su kenan. Bayan da aka dawo da niƙar tata har kuma ta yi nisa cikin dafa abinci, sai ta fara shakku cikin ranta kasantuwar suna iya sanya mata guba a cikin abincin. Da ta kammala abincin taraddudi bai fice ta ba, sai ta yi wata dabara, ta zuba abincin da miyarsa mai yawa ta miƙa wa karensu. Kare kam ya ci abincinsa ciki lafiya baki lafiya. Da aka ɗauki lokaci mai tsawo, karen bai nuna kowace irin matsala ba, sai hankalinta ya kwanta. Don haka da mai gida ya dawo, ta labarta masa cewa fa yau gidansu maƙotansu ne ta aika aka yi mata niƙa, sai hankalinsa ya tashi, ya ce shi kan ba zai ci abincin ba. Sai ta ce masa kada ya damu, ai ka ji irin dabarar da na yi, kuma yanzu haka karenmu yana can yana ta sha'aninsa. To nan fa hankalinsa ya kwanta, suka shiga ɗibar girki shi da matarsa, suna ta raha suna taɗi da junansu. Bayan sun yi nisa cikin cin abinci, sai kwatsam suka ji mai gadi ya yi sallama. Ya ce mai gida karen gidan nan ya mutu. Jin haka fa sai suka kama salallami, sun haƙiƙance lallai mai faruwa ta riga ta faru. A cikin firgici da razana sai mijinta ya ce mata, don Allah ki yafe ni, wallahi na daɗe ina cin amanarki. Kin ga mai aikin nan tamu, haifuwa ta biyu da ita. Sai ta ce to, ni dai na yafe maka, amma don Allah kai ma ka yafe ni, wallahi duk 'ya'yan nan naka huɗu ƙanana na mai gadin gidan nan ne. Bata gama rufe bakinta ba, sai ga mai gadi ya sake shigowa ya ce, ranka ya daɗe, direban da ya buge karen ya ce ka fito domin ku yi magana. Darussa: magana zarar bunu ce, in ta fita ba ta dawowa. Mai kaza a aljihu baya jimirin as. Marar gaskiya ko cikin ruwa sai ya yi jiɓi.